A safiyar ranar Alhamis ne wasu gungun ɓarayin daji suka kutsa cikin makarantar firamare ɗin Kuriga na ɗaya da ke garin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, inda suka buɗe wuta tare da garkuwa da tarin yara da har yanzu ba a gama tantance adadinsu ba. Rahotannin sun bayyana cewa mummunan lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:20 na safiya bayan malaman makarantar sun kammala gabatar da asambili tare da yaran. Rahotannin sun bayyana cewa yawancin yaran sun tsere daga cikin ajujuwansu ne yayin da suka hango ɓarayin daji a cikin harabar makarantar. Daga cikin waɗanda ɓarayin dajin suka yi awon gaba da su a cikin daji akwai shugaban makarantar da wasu malamai. Duk da dai ba a gama tantance yawan ɗaliban da aka yi garkuwa da su ba, amma wasu mazauna garin sun ce za su iya kaiwa 100. Shugaban hukumar sha da fatauci na hana miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA, Brigadier General Buba Mai ritaya, ya bayyana cewa gabatar da gyara ga dokar hukumar NDLEA ɗin zai inganta yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Da yake jawabi a ranar Alhamis a Abuja yayin bikin ƙaddamar da kwamiti tsakanin ma'aikatu akan magance sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Marwa ya ce gyaran da ake yi wa dokar NDLEA ɗin a yanzu yana da matuƙar ƙarfafa damar da hukumar take da shi na kawar da ɗabi'ar sha da safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya, matuƙar majalisar ta shigar da gyara cikin doka. A ranar Laraba ne dakarun sojojin Najeriya suka kuɓutar da 'yan ƙauyen Dambadiko da ke ƙaramar hukumar Illela a jihar Sokoto daga farmakin 'yan ta'adda. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Onyema Onyechukwu ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a Abuja. Onyechukwu ya ce 'yan bindigan masu karɓan haraji a hannun al'ummar ƙauyen sun riga da sun saba kai musu farmaki. Ya ce rundunarsu ta samu rahoton cewa 'yan bindigan sun durfafa ƙauyen ne domin ƙaddamar da mummunan hari, inda kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka katsi 'yan ta'addan tare da musanyar wuta da su. Daga ƙarshe dai ya ce rundunar sojin Najeriya ta hallaka mutum biyu daga cikin 'yan ta'adda tare da kuɓutar da mutanen ƙauyen guda biyu da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Gwamnatin ƙasar Senegal ta ayyana cewa ranar 24 ga watan Maris shekara ta 2024 a matsayin ranar da za a gabatar da zaɓen shugaban ƙasar da ta jinkirta a baya. Sanarwar ta fito ne bayan wani zama da 'yan majalisar ministocin ƙasar suka yi a ranar Laraba. A farkon watan Fabrairu ne shugaban ƙasar Senegal ɗin Macky Sall, wanda wa'adin mulkinsa a karo na biyu ya zo ƙarshe, ya ayyana cewa zai ɗage zaɓen har sai bayan wata 10. Ya yi sanarwar ne ana sauran 'yan makonni a gabatar da zaɓe a ranar 25 ga watan Fabrairu. Sanarwar ba ta yi wa 'yan jam'iyyoyin adawar ƙasar daɗi ba, wanda hakan ya janyo zanga-zanga mai ƙarfi a manyan titunan ƙasar. Ganin haka ne ya sanya babban hukumar zaɓen ƙasar ta ƙi amincewa da wannan tsarin, inda ta umarci gwamnatin da ta sanya sabuwar ranar zaɓe a nan kusa. Tawagogin wasan ƙwallon teburin Najeriya na maza da mata suna ci gaba da ƙoƙari wajen samun ƙarin lambobin yabo a gasar wasannin Afirka, inda suka shiga zagaye na gaba da gasar. Yayin da tawagar maza ta cimma zagaye na kusa da dab da ƙarshe wato kwata final a gasar. Tawagar mata kuma ta kai zagayen kusa da na ƙarshe wato semi final a ranar Laraba. A rukuni na biyu a gasar mazan, 'yan wasan Najeriya Matthew Critz da kuma Ahmadi Ome sun lallasa 'yan wasan Mauritania guda uku wato Ahmad Alhassan da Ahmad Yusuf da Sagna Hanima da ci 3-0. A ɓangaren tawagar mata, 'yan wasan Najeriya guda uku Edem da Esther Oribamisi da Fatima Bello sun samu nasarori guda biyu a rukuninsu.